Najeriya. Bello Turji yana live a TikTok. Ire-iren su har live suke a TikTok. 'Yan Boko Haram, wallahi ga shafukan 'yan Boko Haram a TikTok suna live. Ba inda ya kama su sai ni mai wa'azi. Habba malam, in na hau minbari ai ban ganin ka, Allah da manzo nake gani. Zan ganka ne? Ai ban ganin ka ai. To me za ka yi? Faqadi ma anta qab inda ma taqdi hadir. Ni za ka yi? Ana gaya ma muna cikin bala'i. Allah ya gyara zuciyarmu. Manzon ba Annabi Muhammad ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam rashi wal murtashi wal ra'ish. Annabi ya ce ko Annabi ya tsinewa mai ba da rashawa da wanda ake ba rashawa da wanda yake aiki tsakaninsu har wannan rashawar ta tabbata. Eh, yanzu fa idan ka zo da bill, ka zo majalisa kana so a yi passing bill ɗinka, za a yi maka wani project, wai abin da ake so sai ka je ka ga wasu mutane ka ɗan sassallame su, idan aka zo majalisa za su yi supporting. Wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce? Wato komi a Najeriya na kuɗi ne. Muslim Muslim fa aka zo, Muslim Muslim gwamnati. Aikin hajji ya tashi daga wajen miliyan 4 ya tafi 8 a gwamnatin Muslim Muslim. Yanzu wannan wanda ba musulmi, Kirista ne ya ci zaɓe a Ghana, Kirista, mataimakin shugaban malamai na Ahlus Sunna na Ghana, kamar abokinsa ne ko amininsa, ya kira shi a tafi Saudiya a je a ga nawa ne mutumin Ghana zai kashe kuɗi ya zo aikin hajji, iya kuɗin, kar a ƙara ko kwabo, a zo da shi da haka. Da aka zo da bayani sai kuɗin ya zama an samu ragin kusan miliyan 2,700,000 na kuɗin Najeriya. Sai ce to a rage wa 'yan ƙasa masu zuwa aikin hajji. Shi ba musulmi ba ne. Ana ganewa ai. Su kuma wayannan sun zo malamai ne ma gaba gaba. Allahu akbar. Mutum ne kuka sani ba ku da mutunci a gurinsa. Yanzu don Allah akwai malami ɗaya mai mutunci wurin shugaban ƙasarmu? In akwai shi ka faɗi wane ne shi. Wanda yake da mutunci a gunsa, wanda in yau yana so ya yi abu, in ya ce ya bari zai bari, ka gaya min malamin. Ko a sunna ko a bid'a ko ma a ina yake kai, ko a tsugune yake ko a tsaye yake, faɗi malamin. Ba shi ya yi amfani da su, mota suka tura ta baɗa musu ƙura, saboda su ma ba su da kan gado, ba a zauna an yi ta da wajewa ba. Kun ga Rara duk ya fi malamanmu mutunci a wajen shugaban ƙasa. Rara my friend, Rara my friend, har runguma Rara ake, kuma ya samu kuɗi. Su ko malamai abu ɗaya suka samu, shine zagi. Malamai zagi ɗaya suka samu, mutum ya zazzagi malamai, alhali ba ba su ko kwabo ba. Bayan Allah suna nan cikin talauci jiya yau. A to ba haka ba ne? Mu dama Allah ya taimake mu, muna cikin wanda ba mu yi ba. Allah ya sa tun farko mun gane. Wani ya zo ya samu har gida wai zai gamsar da ni akan wannan Muslim Muslim. Na ce kai, a demokaradiyya musulunci bai tsurowa a demokaradiyya, sai idan ganye zai fito akan dutse. Ya gane ai. In dai kaga musulunci ya tsiro a demokaradiyya, to sai ko in idan ganye zai kullo a bisa dutse ya tsiro. Ka ko ga ganyen da ya tsiro a bisa dutse ba mai dorewa ba ne in ma ya tsiro. Yau in baka gane ba sai ka je ka kalli shari'a Zamfara. Ka fara shari'ar musulunci, baka da soja na federal government ne, baka da police na federal government. Wa ka tanada dan ya kare shari'ar? Domin ita shari'a ba a yin ta sai an tanaji rijalun da za su kare ta. Eh, bari kan koma wani karatu. Ba ka iyawa kawai, amma za ka iya a ƙarƙashin democracy ka fito da wani tsari na al'amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar. Za a yi sauƙin sa maka ido. Kar ka ce za ka shari'a, ka ce kawai wata ƙungiya ce mai faɗa da ɓarna, wato rashin daidai, war against indiscipline. An gane ai, sai kai dubara. Amma baka iyawa, baka da soja, baka da police, baka da sannan baka da source of income, gwamnati ke baka grant sai ta riƙe a ga da uwar da zaka shari'a zai yiwu? Ta ƙarya ce, ƙarya ce kawai. Kowane mutum yana da tactics, amma wanda suka yi abin muna kyauta musu zaton sun yi dan waye? Domin Allah. Amma ka sani kafin ka yi abu, mai Ahalar ya ce wa yas'alal ulama, ka je ka tambayi masana. Abin zai yiwu? A'a, me ya kamata mu yi? Yanzu kuɗin da aka kashe wurin yin wannan, wallahi Da makarantu aka giggina, makarantu makarantu, yara na hadda Qur'ani, suna sanin addini. Kai malam, yaran in suka san addini, in shari'a ta zo da kanta lokacin ta dole ma a yi ta, saboda sun san Allah kuma Allah za su bi. Amma mutumin da yake bai san Allah ba, shi zai ba Allah ta ina? Ku duba abin da Usama bin Laden yayi. Yanzu da an ambaci Usama sai ka ɗauka wani mujahidi ne wanda ya taimaki musulunci, haka mutane ke zato. Amma ɓarnar da yawa musulunci tana da yawa. Wannan kuma ita ce gaskiya. Ɗan gidan masu kuɗi ne, kuɗin da ya kashe a wajen yaƙe-yaƙe, yaƙin da bai amfane mu ban, baƙin jini ma ya jawo musulunci. Da ya yi amfani da wannan kuɗin an kafa masallatai da santa-santa na da'awa, sai an fi samun fa'ida ba tare kuma da an zubar da jinin kowa ba. Muna gane wannan? Ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Duk mutumin da ya investing akan ilmantar da mutane da sanar da su waye Allah, malam, ba zai yi asara ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 yayi, shekara 23 yana kira zuwa ga tauhidi. A shekara 23 nan yayi 13 a Makka, yayi 10 a Madina ko? Da Annabi ya rasu, gaba ɗaya abin da ya samu na nasara, na'am, gaba ɗaya abin da Annabi ya samu na nasara, ya samu nasara ne Makka, Madina, Ta'if da wasu wurare a Jaziratul Arabiya. Amma da yake Annabi ya yi nasara, Annabi ya yi nasarar karantar da ɗalibai, waɗannan ɗaliban su suka ɗauki musuluncin, wani ya bugo har Najeriya ya kawo shi, wani ya buga Misira ya kai shi, wani ya buga Bahrain ya kai shi, wani ya buga China ya kai shi, wani ya buga, sai ga musulunci ya baje duniya. Annabi ya koma ga Allah, amma almajiransa sun zama su ne super power. Jama'a, muna ganewa? Saboda Annabi ya yi investing ne a karantar da mutane Allah, ya nuna musu wa Allah. Mutum ɗaya Annabi ya karantar cikin garin 'yan bandit masu fashi da makami, Abu Dharr Ghifari, mutanen Gifara. Ɗan garinsu ne guda ɗaya musulunta, ya zauna hannun Annabi ya koyi addini na ɗan ƙaramin lokaci, ɗan ƙaramin lokaci. Amma wannan mutum ɗayan, wata rana ana zaune a Madina, sai aka ga ƙura tana tashi, sai aka yi zaton dawaki ne da arna aka kawo wa Annabi hari. Kowa ya ɗauki shiri, aka shirya. Suna matsowa kusa, sai aka ji a cikin wannan ƙura ana cewa, "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar." Ana takabbara. Wane ne wannan? Almajirin manzon Allah ne, Abu Zar Gifari. Ya samu nasarar musuluntar da kabilar sa gaba ɗaya, har ma da makwabciyar kabilar sai musuluntar da su. Amma yau kana ɗan izala, in za a yi wa'azi a ƙauye ba za ka ba, in za a yi na birni inda za a ci masa da maiko za ka. Izala kirki kake yi, ba ƙarya kake ba? Ba haka ba ne? Ai ga shugaba, wa'azin ƙauye mutum nawa ke zuwa? In aka sa wa'azi a ƙauye, a to ba dan izala ba ne ni, ban san abin da ake ba ne. A ko ba haka ba? Wa'azin ƙauye ba mu san zuwa. Wa'azin birni fa, malamin da ka manta da shi ba sai ka gan shi da nisfu saki. Waɗanda suka zo suka koyar da addinin ba sa son jikinsu ne? Kowane gefe ka koma, in dai ka koyar da addini, yanzu wannan al'ummar za ta gyaru ne in aka ilmantar da ita. Yanzu nan mafi yawa da muke masallacin nan, almost 90% matasa ne ƙasa da shekara 40. 90% yanzu haka nan. Ya za a yi mu gyara zuciyarsu, mu samu 'yan sanda masu tarbiyya, alƙalai masu tarbiyya, wanda ba su cin hanci da rashawa, hasali ma suna hana yi, domin a cikinmu na akwai gwamna, Allah shi ya sani. A cikinmu na akwai ciyaman, Allah shi ya sani. A cikinmu na akwai wani darakta, akwai wani kaza. Shin ka shirya ka canja? Lokacin da Umar ɗan Khaɗɗabi, Umar ɗan Khaɗɗabi, lokacin da ya zama shugaban musulmi na duniya, lokacin mu ne super power, ga dukiya nan a cikin baitul mali, an rasa ba abin da za a yi, amma cikin Umar akwai faci ya fi 20. Da aka samu delegation daga ƙasar Turawa suka zo suna neman Umar ɗan Khaɗɗabi, wani mutum ne ya hargitsa duniya, suna son ganin shi da idonsu.
Ina Umar? Aka ce in kun gangara can za ku gan shi. Gangare kuma suka tafi lambu, gangare suka ga mutum a kwance a gindin bishiya, ba shimfiɗa ko na buzu, shi kawai a ƙasa ya kwanta a gindin bishiya. Daga shi sai yar gajerar sanda da yake riƙe ta, wanda yake mutane ladabi, kai kai iyaka tafi. Suka mai magana, suka ce, "Malam, tashi, muna neman Umar ɗan Khattabi, Amirul Muminina." Ya ce, "To, Umar ɗan Khattabi dai ni ne, Amirul Muminina kuma su suka ce wai ni ne." Turawan nan suka girgiza kai, suka ce, "Hakamta fa'adalta fa'aminta fanimta. Ka yi shugabanci, ka yi adalci, ka samu natsuwa har kai bacci." A samu wani sanata ya zo cikinmu ya gani, ko wani reps. Kun ga dai wani da ya sha bugun tsiya a Ɗan Sadau. Sauran ma abin da ya sa ba su sha bugu ba, ba su je ba ne, shi ma tsautsayi ne ya kai shi. Ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, Sa'idu ibnu Amir, yaro ne ɗan shekara 21 zuwa da 2. Yaro ne ɗan shekara 20 da nawa da ɗaya zuwa da 2. Ya zo ya sallama a fadan Umar ɗan Khattabi. Umar ya ba shi dama ya shigo, ya ce, "Na zo yi maka wa'azi ne." Wa'azi ba tsoro a cikin almajiran Annabi. Ya ce, "Ina jinka." Ya ce, "Ittaqillaha fin nasi. Umar, ka ji tsoron Allah game da mutane. Wala takshallaha wala takshan nasa fillahi. Kar ka ji tsoron mutane game da haƙƙin Allah. In dai haƙƙin Allah ne, a fidda shi kawai, ba tsoro." Bayan ya gama mashi wa'azi sai ya ce, "Na gode, kuma dama irin ku matasa nake nema su taimaka man a wajen tafiyar da gwamnati. Don haka yanzu abin da nake so, ina da wani gari da ake cewa Himsa, gari ne na mutane 'yan bala'i, ba su da kirki. Ina so in baka gwamna a can, suna da complain, suna da matsala." Ya gaya mai, ya ce, "Zan baka gwamna." Ya ce, "Don Allah kada ka fitine ni." Ya ce, "A ai ya za ku ɗora min mulkin gaba ɗaya, kai kuma in ce ɗan wani ɓantale zan baka ka ƙi karɓa? Ai kawai dole sai ka yi." An gama, ya rubuta, ce, "Maza ka je ka yi gwamna." Sa'idu ɗan Amir ya je yana gwamna. Ba a daɗe ba wasu mutane suka zo daga garin, kamar yadda suka saba zuwa da complain. Umar ɗan Khattab ya ce, "Yaya sabon gwamnan ku?" Ce, "Lafiya lau." "To, ku rubuta min sunan talakawan ku hatta a sudda hajatahum, in biya bukatarsu. Ku lissafa min sunan talakawa a ba su taimako. Fulanun faqirin wa fulanun faqirin wa fulanun faqirin wa Sa'id ibn Amir." Ce, "Wane talaka ne, wane ma, wane ma, a sa shi." Sai suka ce a sa Sa'idu dan Amir cikin wanda suke neman taimako. Sai ya ce, "Waye kuma Sa'idu dan Amir?" Sai suka ce, "Wali na, gwamnan mu, gwamnan mu. Wa innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal, akan samu kwanaki da dama su shuɗe, duna an tuka da fi baitihi naru, ba tare da an hura wuta a gidansa bari a dafa abinci." Yana gwamna, babban jiha ce a Misra bin nan, a Syria, Himsa. Da aka gama, Umar ɗan Khattab ya sa dinari 1000 a cikin jaka, ya ce wannan kyauta ne daga baitul mali, halal ne ya ci abinci ya samu ƙwarin gwiwa ya yi mutane hidima. Ana zuwa mai da wannan kuɗin, sai ya kama faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Fa habbat zawjatuhu madhuratan, matar shi ta taso a firgice, ta ce, "Ma bika ya Sa'id? Me ya same ka ya kai Sa'idu? Amata amirul mu'minina? Sarkin mu'mina ya mutu ne?" Yace, "Al'amru a'zamu, ai abin yafi mutuwar sarkin musulmi, bala'in da ya taso yafi wannan. Me ya faru?" Yace, "Dakalat alayya dunya litufsida akhirati, duniya ce ta shigo gidana don ta lalata man lahirata." Ta ce, "Takallas min, watsar da ita ka huta." Kaga bambancin waɗancan mata kuma da namu. Daga ƙarshe wannan kuɗin aka sa a jaka aka raba wa mutane. Wai me nake so in kawo? Ba labarin ba. Wane ne ya koyar da Sa'idu ɗan Amir, ɗan shekara 22, yana ganiyar samartaka da son jin daɗi, amma ya bar duniya, ya bar kuɗi, ya bar komi, ya yi adalci? Manzan Allah ya koyar da shi. Da haka Ahlus sunna, in za ku dawo masallaci ku koyar da mutane, ku zo koya wa mutane. Ba yadda za a yi ƴaƴan da ba mu muka tarbiyyance su ba suna shugabancin su, mu je mu ce su yi haka ko su yi haka. A'a, Mu tarbiyyanci 'ya'yanmu, mu tura su gurin da irin tarbiyyarmu su yi abin da ya dace mana. Ko ba haka ba? A to, ɗaya daga cikin almajirai shi ma ba haka aka yi da shi ba? Shi ma gwamnan aka tura shi kuma lokacin Umar ɗan Khattabi. Mutane suka yi ta kawo complaint ɗinsa. Umar ɗan Khattabi ya aika mai wasiƙa, ya ce in wasiƙan nan ta zo ma da safe, kar ka kai yamma sai ka taso. In ta zo ma da daddare, kar ka kai safe sai ka taso. Wasiƙa ta kai mai. Umar yayi jira, yayi jira, yayi jira, bai zo ba. Shi ma daga Siriya da ya tashi isowa, ya zo a firgice, a yamutse, daka-daka. Umar ya ce, ya kai wannan, me ya faru? Ya haka? Shi kuma sai ya kalli jikin shi ya ce, ba matsala, lafiya lau nake. Ya ce, a ba dai lafiya ba, ba kai kama da mai lafiya ba. Sai ce, me ya faru? Lafiya lau nake, da kafata na zo, ya nuna ina da lafiya. Ga goran ruwa na. Ya ciro wani kanzo a cikin jakarsa, ya ce ga abinci ma ina da shi, ina tafiya ina ci, ina tafiya ina ci, ban da matsala. Umar ɗan Khattabi ya ce, kana nufin daga Siriya har Madina a ƙasa? Ya ce, a ƙasa na zo. Ya ce, alam takun laka dabbatun tarkabuha? Yanzu kai ko ɗan raƙumin da zaka hayo ka zo nan baka da shi? Ya ce, ban da shi. Su ba su baka ba? Ya ce, hum lam yuduni wa ana lam as'alhum. Ba wanda ya taimaka min da raƙumin da zan hau in zo, ni kuma roƙe su ba, sai na tawo a ƙasa, shi yasa na daɗe. Umar ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka azurta ni da irin waɗannan ƴaƴa wanda za su taimaka min don in taimaki musulunci. Ashe ƴaƴa sana'anta su ake yi. Wannan cin hanci da rashawa, ba fa na fara karatun ba ne, shimfiɗa nake, ina so in yi karatun ne, amma shi karatu da ke buƙatar shimfiɗa. Duk bala'in da ka gani asalinsa daga cin hanci da rashawa ne. Duk masifar da ka gani ita ce asalin duk wani masifa. Don haka batun wannan ƙasar ta zauna lafiya, wutar lantarki dai ba ranar da za a samu. A to ku yi haƙuri, ba fata ba nake ba, ina faɗa muku waƙi'i ne. Ba yadda za a yi wasu mutane na supply generator su bari a ba ku wuta, bai yiwuwa. Ya za a ce Najeriya ta ba Nijar wuta, ta ba kaza wuta, su suna da wuta, mu ba mu da wuta? Akwai hankali a ciki? Ka san ma mutum ka kwana da yunwa, akwai hankali? Kenan akwai wata magana a ciki. Idan ka cire sector na mai, yanzu tone-tone asirin da Dangote yake yi kwanan nan fa, an bankaɗo kusan naira tiriliyon 100 da ta ɓace a NNPC. Tiriliyon 100. Ƙasar nan akwai talauci ne? Bankaɗe-bankaɗe da Dangote yake bankaɗowa, ya ce sau 29 aka yi niyyar lalata matatan mansa. Kun san manufar? Don a lalata mai ya yi wahala, a sa masu kawowa daga waje su kawo. Don haka sun ba wasu ma'aikata marasa kishin ƙasa kuɗi su lalata. So 29 ana kai hari, ba a yi nasara ba. Shi yasa matatun mai na Najeriya ba za su taɓa yin aiki ba sai idan an samu shugaban ƙasa cikin luɗufin Ubangiji wanda zai casa uban kowa, ya ci mutuncinsa. Duk wanda aka kama ya yi lahira. Duk inda aka kai kamar mutum 100 lahira, to sauran sa zauna lafiya. Misali nake yi. Amma in ba haka ba, matatar Kaduna ba ta yin aiki. Da ta tashi yau, gobe wani ya durƙusar da ita, saboda shi supply ne na mai. Malam, a tsamo mai daga Najeriya, a biya mai kuɗin jirgi in dollars, a kai shi Turai, a biya kuɗin jirgi in dollars, a biya kuɗin tace shi in dollars, a sake ɗoro shi a jirgi, a biya kuɗin jirgi in dollars, a dawo da shi Najeriya, ba dole ya tsada ba? Kai malam, ko goran ruwa ce ka biya wa jirgin sama, ai ta yi tsada, ko ba haka ba? So don haka matsalar tana da yawa. Idan wani lokaci na dawo, wannan matsalar ina da buƙatar mu tattauna ta don mu gaya wa kanmu gaskiya, mu san daga ina matsalar mu take. Shine kawai. In dai 'ya'yan waɗannan mutanen ne waɗanda ba su san Allah ba, ba su san manzan Allah ba, ba a ɗora su akan kishin ƙasa ba, to malam, ba wani gyaran da za a samu. Bai yiwuwa a Najeriya a ba da aikin hanya daga Legas zuwa Kalaba ne ko ina ne, 17 trillion. Duk kilomita ɗaya 4 billion, 4 billion, 4 miliyan dubu, sau miliyan 4,000, miliyan dubu, miliyan dubu, miliyan dubu, miliyan dubu akan kilomita guda. Ƙila zinari ne za a yi layin gold, hanya ce ta gold. Shi yasa kwanan baya na yi wata huɗuba akan abin nan, menene, administrative and financial corruption. To da yake na ɗan sirka da yaransu, ai ba daɗe ba aka nemo ni in zo in yi bayani. Kuma na zo dai bayani, aka ɗan ƙwace wayata, aka zaunar da ni na huta na wasu awanni. Daga baya aka ce tafi gida, na ce shi kenan, aka ce shi kenan, sati mai zuwa kawai na ci gaba. To ba shi kenan ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Ga shugaba zaune, kuma lokaci na san ya riga yayi, insha Allah za mu yanke nan mu tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.